Alhamdulillahi, yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna ne game da waɗansu daga cikin bayin Allah waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake tsananin hushi da su, wanda ruwayan ta zo daga Rawahu Dailami an Aisha radiyallahu anha, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abgadul ibadi ila Allahi man kana thawbahu khairan min amalihi wa thiyabuhu thiyabal anbiya wa amaluhu amalal jabbarin. Hadisi ne wanda ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha. Hadisi ne wanda yake da ban tsoro musamman a rayuwarmu, da irin yadda ma'abuta waɗanda suka saba ma wannan karantawa hadisi suke cutar da musulunci, suke cutar da musulmai, suke cutar da darajar al'umma, musamman ma mutanen da suka fito daga wannan lardi da muke kansa. Hadisi ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi tsananin fushi, bawan da Allah ya fi tsananin fushi da shi shine wanda tufafinsa suka kasance irin tufafi na annabawa. Ma'ana da ka gan shi da siffa da kamala da duk wata daraja da ake buƙatar an ga mutumin kirki, amma sai a yi rashin sa'a wa amaluhu amalul jabbari, irin aikin da yake yi sai zamanto irin aiki ne na mutanen banza. An takuna thiyabuhu, sai ya kasance tufafinsa, shigarsa da yanayin siffarsa thiyabal anbiya, da ka gansa ka ce wannan kaman irin tufafi ne na annabawa, siffar mutanen kirki, amma sai ya zamanto irin aikin da yake yi kare ma ba zai ci ba. Za ga mutum misali ya bar siffa ta gemu wanda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mamaki ka gansa ma ya dangala wando wanda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka gan shi dai da siffa ta mutane managartan bayi, amma abin da yake yi wallahi tallahi wani yana cutar da musulunci, yana cutar da ainihin musulmai yan uwan shi, yana cutar da al'ummanmu. To irin waɗannan mutane waɗanda suke angulu da kan zabo suna daga cikin mutanen da suke waɗanda Allah subhanahu wata'ala ke matsanancin fushi da irin waɗannan mutane. Su ne abgadul ibadi ilallahi man kana thawbahu khairan min amalihi. Bawan da Allah ya fi fushi da shi daga cikin bayinsa shine bawan da ya kasance tufafinsa khairan min amali, su suka fi daga aikinsa. Tufafinsa suna yaudaran mutane, shigarsa na yaudaran mutane, siffarsa na yaudaran mutane akan aikin da yake kai wanda ba na alkhairi ba, wanda ba na alkhairi ba. Ka zo da an ganka an ga mutum wanda ya kamata a mika masa yadda, a mika masa aminci, da ƙarshe sai ya kasance azzali. Wannan cutarwar da kake wa musulunci, cutarwar da kake yi wa musulmai, cutarwar da kake yi wa al'ummarka, wannan Allah yana fushi da kai saboda wannan mummuna aiki. Shine Annabi ya ce an takuna thiyabu thiyabal anbiya wa amaluhu amalul jabbarin, sai zama aikin sa irin aiki na mutane masu ƙetare iyaka, mutanen banza. Wannan shine saƙon. Sai kaga misali mace ce a ce ta sa hijabi da kamala, wanda duk wanda ya ganta zai ji tsoron ya taba ta ko ya cutar da ita, a ce ta je ta yi sata. A ce ita ce bayan ta yi shiga ta kamala ta ciri wannan shigar kamala je ta yi aikin da bai dace ba. Ta fito gidansu da shiga ta kamala wanda duk wanda ya ganta zai tsammanin makaranta za ta je, zai tsammanin masallaci za ta je, zai tsammanin sada zumunta za ta je, alhali za ta je ta aikata wani mummunan abu da shiga ta mutanen kirki. Allah yana fushi da ki, yana fushi da wannan zalunci da kuke. Kin cutar da addininki, kin cutar da al'ummarki, sannan kin cutar da sannan Allah kuma yana fushi da ki a irin wannan mummunar ɗabi'a. Shine halin da al'umma take ciki a yanzu. Yau wani ya bar gemu, siffa mai kyau wadda Allah yake so, sannan ta daga cikin ado da kamalan mu mazaje, amma sai ka amfani da wannan siffa ka zalunci mutane, ka cutar da mutane. Kin je kin ɗauko hijabi da an ganki kamar a ce kaza a ce kaza, da ƙarshe kuma ki je ki amfani da wannan kyakkyawar siffa ta musulunci, kyakkyawar siffa ta mutanen kirki, sannan ki abin da zai zubar da mutuncin addininki da al'ummarki, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala yana matsanancin fushi da ke. Kusan shi darasin mu a wannan zama mai albarka. Amma da yake dai an san cewa duka ba za a rasa dodo a ruga ba, dama muna da bayanin da ya kamata mu ɗauko, wanda alhamdulillahi duk abin da za mu yi, na gama wancan wa'azi zan shiga kashi da biyu, wanda in muka duba ana so duk abin da mutum zai fara a rayuwarsa ya fara da ambaton Allah. Anzalallahu kitabuhul karim wa huwa alqur'anul azim.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin sa mai girma, wanda shine Alqur'ani mai girma. Waja'ala unwanuhu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi wannan littafi namu Alqur'ani mai girma, ya sanya alamu unwanuhu, alamominsa, ma'ana alamomin yadda shi Alqur'anin yake, Bismillahir rahmanir rahim. Zaka ga duk surar da za a buɗe banda suratul Bara'a, kowace sura zaka ga Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. In kada Ali Imran ma, alif Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Haka in ka yi ta zuwa zaka ga haka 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 duk surori har zuwa minal jinnati wan nas. Bara'atun min Allah ita ce kawai ta zo babu, bata fara da bismillah ba. An ce kamar ita tana da alaka da suratul Anfal, daman daga Anfal sai suratul Tauba. To za ku ga kuma ita ma kanta da babu bismillah a kanta, in ka duba can za ka ga wa innahu bismillah wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. To wannan ita Bismillahir rahmanir rahim alama ce ta Alqur'ani mai girma. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa kullu amrin zibalun, kowane aiki mara kamar irin mar albarka ne, la yabda'u fihi Bismillahir rahmanir rahim. In dai za a fara wannan aikin ba tare da ambaton Bismillahir rahmanir rahim. Ana so duk abin da zaka fara, ka fara da Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir Rahman, hatta mu'amala iyali ta aure ana fara bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana. Jaraba zaka fara Bismillahir rahmanir rahim. Zaka fito gidanka da bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata. Ko me zaka fara bismillah da sunan Allah, sai ka samu taimakon Allah, sai ka samu albarka. Shi yasa annabi yake cewa duk al'amarin da duk kowane al'amari bai da wani tasiri, bai da amfani, bai da daraja in dai aka fara shi ba tare da ambaton Bismillahir rahmanir rahim. Ajzam, wannan al'amarin yana kasancewa mai yankakkiyar albarka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, fa huwa aftar, to wannan mai yankakkiyar albarka ne, ai naqisin, wannan naƙasasshen abu ne wanda yake tawayayyen abu, wa qalilul baraka, abu ne wanda bai da albarka saboda an fara wannan lamari ba tare da ambaton Allah ba. Wala yubarik fi, kuma Allah ba zai sanya albarka a cikin al'amarin mutum an fara shi ba Bismillahir rahmanir rahim. Da yawa 'ya'yan da ake ta samun matsaloli da su, za ga tun a cikin mu'amala, tun ran gini, tun ana an baro ke tun ranar haihuwa, an samu yaro ba tare da ambaton Allah ba. Dole yaro kasance kan gararre, ya zama ruwa biyu, shi ba mutum ba, shi ba aljani ba, siffar sa mutum, halayensa halayen shedanu, saboda babu ne, babu ba ambaci Allah ba, ba ambaci Allah ba a farkon lamarinsa. Ko me za a fara? Gini za ka fara Bismillahir Rahman, karatu za ka fara Bismillahir rahmanir rahim. Duk abin za ka fara, in ka fara shi da Bismillahir rahmanir rahim, za a samu albarka. A inda nake fatar za a jiyo karatun namu ruwa biyu, ga zafi can ga sanyi a nan, da nake fatar Allah ya amfanar da mu da sirrin da ke cikin Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.